Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin wushi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da wannan darasi namu na ainihin Annabi Rahma sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda muke gabatarwa a ƙarƙashin wannan talabijin mai suna Wisal Hausa TV. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, yau za mu ci gaba da ainihin bayani akan yaƙin Badar kamar yadda muka ɗauko a darasinmu wanda ya shuɗe. Hakika lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a shekara ta biyu bayan hijira ya fita tare da sahabbai kamar 310 wani abu domin su je su tare ainihin fataken Qurayshawa a ƙarƙashin jagorancin Abu Sufiyana, waɗanda suka fito da harkan kasuwanci da ƙasan Siriya za su wuce ɓangaren Madina, za su tare su ne domin su yi ramakon gayya. Amma kuma Abu Sufyan ya aika wani ɗan aike wanda zai je faɗa wa mutanen Makka cewa fa ga musulmin nan waɗanda suka gudo suka tattaru a birnin Madina, za su ainihin ƙwace musu dukiyoyinsu, don haka su fito su kare ainihin dukiyoyinsu. Saboda haka kafirai suka yi gangame, suka yi ainihin gayya, suka fito da takama da ainihin alfahari da riya da kuma ƙoƙarin toshe hanyar Allah da wargaza musulunci domin su kare ainihin dukiyoyinsu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari a cikin Alkur'ani. To bayan waɗannan kafirai sun fito kuma sai suka zo suka samu labarin cewa lalle wannan dukiya wato ta kuɓuta. Saboda me? Saboda ainihin Abu Sufyan ya bi wata barauniyar hanya wanda ya same ta, maimakon ya bi hanyar da ya saba bi sai ya bi wata barauniyar hanya. Lokacin da ya ji musulmi sun fito sun ainihin toshe hanya, sai ya kauce, wato ya yi ratse ya kuɓuta. Amma kuma sai ya aika Ma ainihin waɗannan Qurayshawa da shugabanninsu cewa dukiyansu ta kuɓuta, to tunda dukiya ta kuɓuta a koma, tunda daman babu wanda yake da shirin yaƙi. Amma kuma sai ainihin suka ke ƙasa-ƙasa suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka duk da yake mafiya yawan kafiran Makka manya-manya a lokacin sun fito wannan yaƙi, kamar yadda muka ambata a baya, ga takama, ga alfahari, ga gwada wa mutane cewa su ma waɗansu ne. Aka ce wanda kawai bai fito ba shine Abu Lahab daga cikin manya-manya, shi kuma saboda wani dalili shi yasa bai fito ba, amma kuma ya turo wakilinsa wanda zai ainihin wakilce shi. Don haka sai ainihin waɗannan manya-manyan suka tattauna, waɗansu suka ce a koma, waɗansu suka ce tun da dukiya ta kuɓuta kamata ya yi mu koma ainihin Makka, tun da dama bai kamata mu yi yaƙi ba, waɗannan 'yan uwanmu ne, wato tare muka tashi kuma mun san juna da waɗansu abubuwa makamantan wannan. Waɗansu kuma suka ce a tattau, ai tun da muka fito to sai an yi wannan yaƙi ɗin, sai an gwabza. Saboda haka su ba za su koma ba sai sun gwada wa ainihin sauran duk wanda yake musu gani-gani cewa su ɗin nan fa ba kan wallasa ba ne, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da labari a cikin Alkur'ani. Kuma waɗanda za su koma sai ya kasance sun koma, amma ba su da yawa. Waɗanda suka tsaya suka ce a yaƙi su suka fi yawa, kuma su ne jagorori. Har ma suke cewa ai ya kamata a san cewa mu ɗin nan waɗansu ne, amma in mun koma kamar mun tsorata kenan. Kuma duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, wallahi Allah ya riga ya kaddara abin da ya kaddara ne, kamar yadda Allah yake cewa ya antum bil udwatil dunya wa hum bil udwatil quswa war rakabu asfala minkum walau tawa'atum laktalaftum fil mi'adi walakin liyaqdi Allahu amran kana maqula liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina wa inna Allaha la sami'un alim. Allah ta'ala yana ba da labari lokacin da annabi da shi da jama'ansa suke ta ƙasa, waɗancan kuma suke ta sama ko kuma suke ta nesa. Sa'an nan ga warrakabu, su waɗannan fatake ɗin nan suna ainihin ƙasa da ku ya ku musulmi. Walau tawa'attum, da kun yi alkawari za ku haɗu da rundunan kafirai waɗanda suka fito cikin ɓacin rai da ainihin kayayyakin yaƙi iri-iri, wallahi da kun yarjejeniya kun yi alkawari, laktalaftun fil mi'ad, da kun saba alkawari, saboda sun fito da miyagun makamai, saboda kafirai waɗanda suka taru sun kai ɗaya ɗaya har wajen 1000, manzo Allah kuma ya fito da mutane 300 da ainihin goma sha wani abu. Kaga kenan mutum 1310 wani abu ba za su iya ainihin wato haɗuwa a ce su daidaita ba, domin saboda kafirai sun ninninka musulmi wajen kusan ninki uku. Saboda haka yaƙi ba zai yi kyau ba ta ɓangaren musulmi. Amma kuma Allah ta'ala ya yi haka ne, walakin sai dai liyaqdi Allahu amran kana maqula, domin Allah ya tabbatar da wani al'amari wanda dama ya riga ya kasantar da shi, ya riga ya hukunta shi. Liyahlika man halaka an bayyana, domin ya halakar da wanda zai halaka da hujja bisa shirka da Allah da kafirci da alfahari da takama da riya da toshewa ga barin hanyar Allah. Wa Yahya man hayya an bayyana, domin wanda zai rayu da ainihin hujja shi kuma ya rayu shine wanda yake musulunci, yake ƙoƙarin tabbatar da gaskiya, mai saukin kai, baya girman kai, baya ha'inci, yana kiyaye dokokin Allah daidai gwargwado. Wa inna Allah la sami'un alim, lalle Allah mai ji ne kuma lalle Allah masani ne. Don haka wannan yaƙi na Badar, Allah Tabaraka wa Ta'ala wato ya haɗa su ne ba tare da sun tsara ba, domin saboda musulmi da sun san za a yi yaƙi, Allah ta'ala ce talaftun fil mi'adi, da kun saba ba za ku zo ba. Saboda me? Saboda waɗancan sun fi ku yawa, sun fi ku ainihin miyagun makamai. Tunda daman ku kun fito ne kuna ganin za ku iya kama waɗannan fatake da hannu kawai ku ɗaɗɗaure su, ku kama dukiyoyinsu kamar yadda suka ƙwace naku cikin sauƙi, kuma ku ƙwace nasu cikin sauƙi. Abinda musulmi suka ɗauka kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, al'amarin ba haka yake ba. Allah ya haɗa ku ne liyaqdi Allahu amran kana maqula, domin Allah ya tabbatar da wani al'amari wanda ya riga ya hukunta. Su kuma ta ɓangaren kafirai dama sun fito don su kare dukiyoyinsu ne, shi yasa suka fito da ɓacin rai da ainihin alfahari. Amma da aka aika musu dukiyansu ta kuɓuta, to kamata ya yi da su koma. Amma sai suka ce ina, saboda Allah ya riga ya kaddara wato sai ya halakar da wanda zai halakar a yaƙin Badar, sai ya ƙarfafa wanda zai ƙarfafa a dalilin yaƙin Badar. Shi yasa lokacin da kafirai suka samu labarin cewa dukiyansu ta kuɓuta, kamata ya su koma, manya suka yi magana suka ce a'a, Daga cikin waɗanda suka yi magana kuma har maganansa ya zo zuwa yau, bi ma'ana ya kasance malaman tarihi suna ta ambata cikin littafinsu, shine maganan Abu Jahal, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan kafirai. Daman ya daɗe yana cutar da musulunci. Ya ce a'a, wato yau ne za su huce ainihin haushinsu. Ya ce wallahi la narje, mu ɗin nan ba za mu koma ba, hatta narida ma a Badarin, sai mun je wato ruwan Badar, sai mun je filin Badar. Wa nuqima alaihi, sai mun zauna a wajen salasan, sai mun yi kwana 3 muna ma sha'a. Wa nashribal khamra, mu sha giya a wajen. Wa tudrabu ala ru'usina, kuma a bubbuga mana menene, a yi mana kaɗe-kaɗe ko a yi mana waƙe-waƙe ko 'yan mata su yi mana rawa, su yi mana waƙa, wato mai abin da muka ga dama. Fatahabun al-arabu abadan, duk larabawa su rinka jin tsoron mu. In ba haka muka yi ba to ai ba mu more ba, ba mu huce ba. Saboda haka Abu Jahal yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙe ƙasa-ƙasa suka ce ba za a koma ba. To da yake duk abin da yake yi yana yi ne a bisa ikon Allah. Allah ta'ala ya riga ya kaddara sai an yi yaƙin, domin idan ba domin Allah ya kaddara sai an yi yaƙin ba, da Abu Jahal ba zai faɗi waɗannan maganganu ba. Shikenan waɗanda za su koma suka koma, wanda za su ci gaba suka ci gaba. Sannan aka zo aka haɗu a ainihin filin Badar, waɗannan suka ja daga, waɗancan ma suka ja daga, kamar yadda ainihin tarihi ya yi bayani kuma Alkur'ani ya ambata. Ana tsammale Allah shi ƙara yadda da shi yana bayanin cewa lokacin da suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana sallan nafila, da aka je an tura za a je ɗebo ruwa ne ko yaya ne, sai aka je kawai aka kamo wani wanda yake yaro ne na ainihin waɗancan ɓangare. Da aka kamo shi sai aka zo da shi, alhali manzon Allah yana sallah. Saboda haka suna masa tambaya, sai ya ce ai fatake wanda suka zo da harkan kasuwanci fa sun riga sun tsere, ina sanar da ku. Sai su yi masa duka. Lokacin da yake ba su labari yake ce musu fatake fa sun tsere, waɗanda suke kusa kuke fuskantar su su ne fa su Abu Jahal, kuma suna da yawa, ga miyagun makamai, sai su daka shi. Idan ya ce a fatakin suna nan a hanya suna abun nan, sai su ƙyale shi. Haka suka yi ta masa. Can sai da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin idan da sallah, sai yake cewa wallazi nafsi biyade, ya ce na rantse da wanda raina yake ga hannunsa, la tadribuhu, lalle kuna dukansa, idza saddaqakum, lokacin da ya faɗa muku gaskiya, wa tatrukuhu, kuna ƙyale shi, idza kadhabakum, a lokacin da ya muku ƙarya. Saboda haka gaskiyan da yake faɗa muku shine kuke dukansa. Yayin da ya faɗa muku ya ce runduna sun tsere, mayaka ne a gabanku, sai ku daka shi, kuma shine gaskiya. Lokacin da ya ce a rundunan suna nan, su kuma mayaka sun makale a can, ƙarya ya muku, ko kuma sai ku ƙyale shi. Saboda haka wannan an sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa abin da ya rage a gaban bayin Allah muminai shine fatake dai sun riga sun kuɓuta. Yanzu abin da ya rage shine za a fuskanci waɗannan runduna na ainihin kafirai domin a gwabza, a ainihin fitar da kwanje ko a gwada kwanje, a ga wane ne yake da gaskiya, wane ne baya da gaskiya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara. To don haka sai manzo Allah ya haɗa ainihin sahabbai, ya tattauna da su, ya yi shawari da su, sannan ya nemi ainihin wato su zartar masa da hukunci ko shawara me ya kamata ya ainihin ɗauka. Tunda asali dai annabi ya ce fatake ne za mu tsare, manzo Allah bai ce musu yaƙi za su yi ba, da sai su fito da shiri, sai kowa ya fito da shirin yaƙi. An fito ne da shirin za a tare ainihin fatake, wato a ƙwace abin da suka zo da shi na harkan kasuwanci, ba yaƙi ba. To yanzu fatake sun kuɓuta, saboda haka sun tsere, yanzu abin da ya rage yaƙi, yaƙin kuma da mutane masu yawa, masu ainihin mummunan manufa, masu jin haushin musulunci, masu miyagun makamai. To ya za a yi? Wannan ya kawo nasa, wancan ya kawo nasa, wancan ya ba da shawara. Saboda manzon Allah mai saukin hali ne, yana shawara da sahabbansa, yana zama da su, ya tattauna da su cikin abin da ba saukar masa da wahayi ba, saboda yin biyayya ga umarnin Allah. Wa shawirhum fil amri, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawli fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. A wata aya kuma ya ce wa amruhum shura bainahum Saboda haka musulmi al'amarin su shawarwari ne. Idan aka yi shawara sai a ɗauki abin da ya fi dacewa domin kowa ya amfana. Shine manzo Allah ya tattauna da su, manzo Allah ya ta jaddadawa, ya ce ashiru alayya, bi ma'ana ku bani shawara, ashiru alayya, ku bani shawara, menene ya kamata mu ɗauka? To ƙarshe dai mutanen Madina shugabansu sai ya yi magana, ya ce ba mamaki ya manzon Allah kana nufin mu ne, tunda mun ce mu ɗin nan za mu kare ka kamar yadda za mu kare 'ya'yanmu da dukiyoyinmu da ainihin kayukanmu, za mu kare ka cikin garinmu. Wato kamar a ka'ida babu maganan cewa idan annabi ya fito waje za su kare shi ko za su yi yaƙi da shi a waje. Tun a lokacin da suka yi mubaya'a wa annabi, suka yi yarjejeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a ainihin al'aqaba, kamar yadda muka ambata a can baya, ba su ce wato za su fita yaƙi tare da shi ba ko za su kare shi a wajen Madina ba, a'a, su suna magana ne birnin Madina. Shi yasa sahabbai suka ce wala Allah kana nufin haka ne, to ya kai Rasulallah, mu dai abin da muke faɗa maka shine siro, wato ka yi tafiya, wa abshiru, kuma muna maka albishir, ka kwantar da hankalinka, fa inna Allah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya hore mu gare ka, ya sauwaƙe mu ɗin nan muna goyon bayan ka. Saboda haka duk inda ka ja mu muka je to mun goyi baya, kuma waɗannan mutane duk abin da ya kamata mu yi, duk abin da ka samu za mu yi ainihin wato gare su. Saboda haka kar ka damu, kar ka ainihin daga hankalinka ka ɗauka cewa za mu zo muna tunani za mu yi yaƙi, mu ko ban fito da shirin yaƙi ba. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce alhamdulillah, ina sanar da ku Allah Tabaraka wa ta'ala ya mini alƙawarin ihda ta'ifatayn, ɗaya daga cikin ɓangarorin nan guda biyu, in mal'iyar ko dai waɗannan fatake masu dukiya wanda yake su riga sun zulle, ko kuma wa imman nafiyar, ko kuma waɗannan rundunan yaƙi wanda suka fito da kayan bala'i. Lalle Allah ta'ala ya mini alƙawarin wato ɗaya daga cikin ɓangarorin nan guda biyu. Saboda haka ya ku musulmi, ko ma ku kwantar da hankalinku, walakin sai dai laka annil ana anzuru ila masarihil qawm, ya ce ku kwantar da hankalinku, saboda haka ina ganin kaman makwantansu ɗaya bayan ɗaya, wato kaman ga inda za mu giggirbe su. Saboda haka waɗannan runduna ko wannan runduna ta kafirai masu yawa masu miyagun makamai, to lalle za mu gama da su idan muka sa su a gaba. Don haka ya ku musulmi ku kwantar da hankalinku. Shikenan shine musulmi suka yi ta ainihin farin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin ambata a cikin Alqur'ani: wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimati wa yaqta'a dabira al-kafirin. Allah ta'ala ya ce wa idh ya'idukum Allah, ka tuna ko ka faɗa musu ko ka sanar da su lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake muku alkawarin ihda ta'ifatai ne, ɗaya daga cikin ɓangarorin nan guda biyu, imma fatake masu dukiya, imma ainihin wannan runduna masu makamai. Lalle Allah ta'ala ya muku alkawarin ɗaya daga ciki, za ku girbe su, za ku samu nasara a kanku, kar ku damu, za ku samu nasara a kansu, kada ku damu. Annaha lakum, cewa su ɗin nan naku ne, an mallaka muku wannan ɓangare, kun mallake su. Wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum, sai dai ku kuma musulmi kuna son inda babu kaya ya kasance gare ku, bi ma'ana jagorancin Abu Sufyana da fataken nan wanda suka zo da harkan kasuwanci wanda yake akwai kuɗi da ainihin dukiya, inda kuke so kenan shine wato gairu zati shauka, inda babu ainihin kaya. Ba kwa son waje mai kaya, masu miyagun makamai, masu bala'i, ga kuma tarin ɓacin rai. Takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimati, sai dai Allah ta'ala yana nufin ya tabbatar da gaskiya ne da kalmominsa. Saboda haka shi yasa ya kaddara za ku yaƙi ainihin waɗannan masu miyagun makamai domin ya tabbatar da gaskiya kuma ya tsoratar da duk waɗanda suke kewaye. Wa yaqta dabiral kafirin, domin ya yanke bayan kafirai, ya kasance babu alfahari, babu takama, babu jiji da kai, babu riya daga wannan rana. Kuma abin da ya faru kenan. Saboda haka wannan aya ta daɗa kwantar da hankalin bayan Allah muminai. Shikenan shine kowa sai ya gyara ɗamara, aka shiga ainihin za a shiga fagen daga. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala Ya turo bayan Allah gengedi wanda ya ɗora musu. Shikenan mutane sai suka yi ta gengedi, suka yi ta gengedi a wajen. Kuma a waje ne wanda yake mai hatsari. A ce wajen da yake mai hatsari ko bakin ruwan mutum yana gengedi, ai ya halakar da kansa kenan, wato ya riga ya sallama cewa ya halaka kenan. Alhali wannan gengedi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu, ya saukar musu ne domin saboda su samu natsuwa, su samu kwanciyar hankali. Bayan sun yi gengedi, wato bacci ya ɗauke su a waje mai tsananin tsoro, tun da an ce wala sa kula hajati man bata na'ima walakin akuha man yabitu ala wajal. Saboda haka duk mutumin da ya zo yana bacci bai da damuwa kenan. In kaga ya gagara bacci, to yana fuskantar damuwa kenan. To da ya kamata a ce sahabbai a wannan lokaci sun gagara bacci, amma sai Allah ta'ala ya jefa musu bacci don ya kwantar musu da hankali. Kaga idan mutum ya farka ya ga yayi bacci a fagen daga, a gaban yaƙi, a gaban gumurzo, to tsoron da yake cikin zuciyarsa na cewa kar a kashe shi ko wani abu makamancin wannan zai fita. Don saboda inda za a kashe shi da lokacin da yake baccin za a zo a kashe shi ba tare da ya iya tashi ya tsere ba. Saboda haka Allah ya jefa musu bacci ne nu'asan, ainihin gyangyaɗi, domin saboda su samu natsuwa. Sa'an nan kuma Allah ya saukar da ruwa wanda yake dandatse wajen, wajen ya gyaru, ya kasance ruwan ya takaitu ne kawai a inda musulmi suke, don su samu ƙarfin hali, su samu kuzari, su taka ƙasa da kyau, dabbobinsu su taka ƙasa yadda za su iya yin yaƙi ba tare da an samu matsala ba. Sa'an nan kuma dalin daɗawa, manzo Allah ya dukufa yana ta yin addu'a cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da nasara a wannan yaƙi. Har annabi yana cewa Allahumma, ya Ubangije, in ta halik hadhihi al-isaba, idan waɗannan jama'a sun halaka a wannan yaƙi, min ahlil Islami, idan waɗannan sahabbai sun halaka a wannan yaƙi, to la tubadu fil ardi, lalle ba za a sake bauta maka bayan ƙasa ba, ba tare da an yi shirka da kai ba. Saboda haka waɗannan su ne mutanen musulunci, su ne zuriya na ainihin mutanen musulunci wanda za su hayayyafar da 'ya'ya masu bin musulunci, za su ainihin yi da'awa na musulunci, su yada a wurare daban-daban, a samu ainihin musulmi waɗanda za su yi musulunci a ainihin bayansu. Saboda haka ya Allah, ina roƙonka ka ba da nasara ma waɗannan 'yan wato jama'a ko wannan mutane, waɗannan mutane wanda yake ba su wuce cikin cokali ba. Shine annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi wannan magana alkhalida: Allahumma in tahlik hadhihi al-isaba, lalle idan waɗannan jama'a sun halaka, min ahli al-islam, la tubadu fil ardi, to har abada ba za a bauta maka ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da aka zo aka ja daga, sai aka ci nasara wato cikin sauƙi. Kuma a wata ruwaya, saboda tsaban addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake yi, har ya kasance mayafinsa yana faɗuwa. Sannan Abubakar ibn Abi Quhafa yana daga masa mayafinsa yana ce: ya Rasulullah, lalle na ci yankan nan ga Ubangijinka ya isa haka, lalle Allah ba zai kunyata ka ba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi addu'anka. Sai Allah ko ya karɓi addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Na farko shine sai Allah ya turo ainihin mala'iku waɗanda suka zo suka yi taimako a wannan yaƙi, kamar yadda Allah ya ce: istastaghithuna rabbakum, yayin da kuke neman gudumawan Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Allah ya amsa muku, ya amsa addu'an annabinku, ya amsa addu'an manzonku, anni mumiddukum, Allah ta'ala ya ce ni ɗin nan zan karfafe ku, lalle ni zan taimaka muku, lalle ni zan agaza muku, bi alfin minal mala'ika, da mala'iku kaman guda 1000 waɗanda za su zo murdifina, wanda za su zo a jere, ai mutatabi'ina, wato wahid ba da wahid, ɗaya zai zo bayan ɗaya, wanda za su zo a jere domin su taimaka muku. Sai dai waɗannan mala'iku duk suna ƙarƙashin ikon Allah ne. In Allah ya ga dama ku ci nasara a wannan yaƙi na Badar, idan Allah bai ga dama ba, ba za ku ci nasara ba a wannan yaƙi na Badar. Amma tunda Allah ta'ala ya riga ya kaddara tuntunin, ya riga ya tsara domin saboda ya fitar da gaskiya ne, kuma annabin kuma manzonku ya yi addu'a, Allah ta'ala ya karɓi addu'a. Saboda haka ga mala'iku waɗanda za su taimaka muku. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da farin farawa ya turo mala'iku kamar 1000 waɗanda suka zo suka taimaka wa bayan Allah. Wani sahabi yana cewa sai muka wayi gari idan mutum ya ɗaga takwabe zai je ya sare kan kafiri, sai ya ga ainihin kan ya faɗi a ƙasa tun kafin ya sare shi. To waye wannan aiki?
Wata halitta ce ta yi wannan aiki wanda ba a ganinta, su ne mala'iku. Har ma waɗansu daga cikinsu sun ji magana, suna ainihin waɗansu mala'iku suna tura dawakansu, suna zuga dawakansu cewa su je gaba, wato kamar a ce hai hai hai, bi ma'ana a ci gaba, suna ainihin zuga dawakansu suna ba su kuzari a wannan yaƙi na Badar. Amma kuma ba sa ganin waɗannan halittu. Saboda haka, saboda me? Saboda Allah tabaraka ta'ala ya taimaka da mala'ikun da ba a ganin su, wanda suka taimaki bayan Allah na ƙwarai. Su kuma kafirai a ɓangaren su suna gadara da yawan su, suna gadara da yawan makamansu. Shikenan sai shaidan ya rikida ya zama wani mutum, wato ya zo musu a sifan ɗan adam, ya zo ya ce lalle ni ina tare da ku, wa inni jarun lakum, lalle ni makwabcinku ne, zan taimaka muku a wannan yaƙi. Saboda haka su idan suka hangi bayan Allah na ƙwarai, wato sahabban annabi, sai su gansu yan kaɗan ne, sai su raina su, su ce waɗannan bugu ɗaya ko tashi ɗaya za mu murƙushe su gaba ɗaya. To kuma ga shaidan ya zo yana zuga su, yana ce zan taimaka muku, zan ainihin agaza muku. Amma can da Allah ta'ala ya fara saukar da mala'iku, da ainihin shaidan ya leƙa ya ga mala'iku a cikin rundunar musulmi, ya ga yadda suke taimaka musu, ya ce kai, ya ce wannan yaƙi fa ba za a ci nasara ba. Saboda haka ya hango abin da su waɗannan kafirai ba su hango ba. Ya ce inni bari minkum inni ara ma la tarawna, lalle ni na baranta da gare ku, saboda ina ganin abin da ku ba ku gani. Saboda haka sai ya noke. Suka ce ina za ka je? Ya ce ina, ai sai ya noke. Kafin su ankara kawai ya bata ya zulle. To daman shaidan haka yake. Shaidan da farko zai zo ya zuga mutum ya saba wa Allah, ya kauce ga barin hanyar Allah, ya saba wa manzon Allah, ya kauce daga sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin kuma da ya ci nasara, ka riga ka saba wa Allah, ka yi barna, sai ya ce kuma inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin, lalle ni na barranta da gare ka, lalle ni ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. Fa kana aqibatahuma annahuma fin nari khalidaini fiha wa zalika jazaa'u zalimin. To kun ga ƙarshen azzalumai kenan. Shi yasa dole a yi taka tsantsan da ainihin al'amarin shaidan. To shaidan ya zo ya ruɗa kafirai zai taimaka musu, amma daga baya sai ya zulle, suka neme shi sama da ƙasa suka rasa. Saboda Allah tabaraka ta'ala ya saukar da mala'iku suna cikin rundunar musulmi, ana jiran gwabzawan farko, musulmi za su gama da ainihin kafirai. Wannan shine yaƙin Badar. Ƙarashin bayani zai zo a darasin mu na gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.